Kwanan nan wani shirgegen malamin bidi'a a Kano, wannan wanda shi ɗan Kala Kato ya kai masa ziyara da rawaninsa, ya ce da mu ne Muhammadawa, muna tare da kowa. Ga da wanda ya ce la ilaha illallah, ai da Kiristoci da suka ce Trinity, su ma nasu understanding ne. Da jama'a Qur'ani su ma ai understanding, duk muna tare. Kun gane wani criminal din tsohon? Mun gane tsohon da yake faɗa? Ruwan har Allah. Yanzu tsohon yana ina? Me ya kai shi prison? Da Allah ya tambaye ku, kun taɓa jin ɗan Kala Kato ya yi magana a kai? Oh, saboda malamin ɗariƙa ne. Kenan da malamin Ahlus Sunna ne aka samu da wannan ya tabbata. Kwamishina da kansa na jihar Kano ya fito yana cewa ɓarawo ne wannan malamin, ɓarawo, in ji kwamishina.
Sosai.
Ya ƙara cewa ɗan 419. Wannan malamin ya kai Muhammad Sani Rijiyar Lemo kotu cewa ya ci mutuncin Annabi. Ya kai Lawan Triumph, ya kai Gadon Kai, ya kai gwamnatin jihar Kano ma ƙara cewa an ci mutuncin Annabi, ba ta ɗauki mataki ba. Shi ne bai ci mutuncin Annabi ba da ya zama ɓarawo, ya zama ɗan 419, shi bai ci mutuncin Annabi ba. Shi ne salon Triumph wali ne ga karama ta tabbata. Ya daɗe yana iya shege, Allah yana daga masa kafa sai da ya taɓa wali. Yana taɓa shi ya wuce Kano ce ba. Wani tambaya da ina ɗan Kala Kato kake har yau ba mu ji kai wannan magana ba. Ka yi shiru. Munafiki ba kamar baka sai ba saboda ba malamin sunna ba. Kenan ɗan Kala Kato ake kawai sharri wa malaman sunna. Dan ka da yan bidiya hankali ka kwashi ayansu. To su ba sun gane. Akwai saka karuwa cikin su. Amma akwai wanda sun san me suke yi. Wani babban mutum a Najeriya yana magana da Sheikh Bala Lau. Ya ce ban taɓa ganin rashin hankali irin wannan ba. Ya ce me faru? Ya ce wasu manyan malaman bidiya suka zo wajena. Suka ce to abin da ya samu ba girma wane shi ne, kada ka yarda ka faɗa tarkon 'yan izala. Mun ji ana maganar za a kira ɗan Kala Kato a masa tsiye. To wannan maganar ka shiga. Rigima ce tsakanin shi da 'yan izala ce, bata shafe mu ba. Wallahi wani babban mutum sai ke cewa a'a, bata shafe ku ba, eh, kuma ashe ba ku yarda da hadisan Annabi ba? A mun yarda da hadisan Annabi. Ce kuma ba ku yarda da Sahih Bukhari ba? A mun yarda da Bukhari ba na. Ba ku yarda da Muslim ba? Mun yarda. Kai ba kana da kuma ɗan Imam Malik a masallacin da ba? Eh, mun duba yanzu muna yi, mun yarda da su. Yace yanzu kun yarda da cewa duka hadisan Annabi ne, magana Annabi ne, wani ya zo ya ce ƙarya ne saboda 'yan izala su masa raddi, ko kuma kuna faɗa da 'yan izala. Yanzu kun yarda a ƙaryata Buhari, a ƙaryata Muslim, a ƙaryata Tirmidhi, a ƙaryata Ibn Majah, a ƙaryata Nasa'i, a ƙaryata Muwatta, a ƙaryata hadisan Annabi gaba ɗaya su ce da a ƙaryata su. Kuma kun ce kuma soyayyen Annabi ne, amma duk maganganun Annabi da aikin sa a soke, a izini da zo. Ina ka da ga Annabi Muhammad ke? Sai an zo magana kuma kuna magana kuma soyayyen manzo ne. Da kun ce kuma ba ku yarda ba, da matsalar da sauƙi ce. 1 plus 1 is equal to, da babu da matsala. Amma matsalar kun ce ku kun yarda da Buhari, ku kun yarda da Muslim. Ai ba mu taɓa cewa Buhari da Muslim duk hadisan da ke cikin su ingantattu ne ba, za a iya samun hadisin da ba ingantacce ba. Ba malami da ta faɗin wannan a duniya.
Babu.
Amma idan za a iya samun ɗaiɗaikun hadisai da ba a inganta su ba, wanda sai sa duk hadisin aka ji a zuwa kaɗaita su.
Zai yi ba.
Kuma kuna kallon sa, kuma ku kun yarda da Buhari, kun yarda da Muslim, kun yarda da littafan da su kuke bauta wa Allah, su kuke karanta da ɗalibanku, malamanku su suka karanta da ku. Shehu Ɗahiru Bauchi har ya mutu yana karantar da Buhari da Muslim da littafan addini, yana yin da su ɗan Imamu Malik. Shehu Nasiru Kabara har ya mutu yana Littattafan dukkan wani babban malami a duniya na musulunci a nan Najeriya, duka har da rayayyu da matattu, duk wannan littattafan sun yi imani da su, sun yarda da su, maganganu annabi ne, su suke karantarwa. Amma dan Kala Kato zai ce ƙarya ne. Amma saboda ya ce muku ya gida da mutanen banza ne, sun kafurta muku, ni ban kafurta ku ba, ni ina tare da ku. Wai sai kuka ce bari ku goyi bayan sa, ku kware wa Buhari baya saboda Buhari na tare da yan izala, ku kware wa Muslim baya saboda yan izala na karanta sirrin Muslim, ku kware wa Turmuzi baya, ku kware wa Muwatta, ku kware wa dukkan ta. Ba maganar su Muktasar da su Risala da waye ake ba. Wayannan kan ko irin su Imamu Malik, wayannan makin ma suke kira shi Kala Kato. Akwai dan Kala Kato da zai ce Imam Malik, sai zai ce makin.
Inna lillahi.
Kuna ji mutumin ne ya ce ku bar wa mutumin kayansa, makaryaci ne, ku bar wa Buhari kayansa, makaryaci ne. Kuma kuna ji an rubuta addini, almasdaru sani na addinin musulunci. Wata wanda kuna fara da yin izala, in kun taimaki addini kuna ga yin izala kuka taimaka. Allah mun gode maka. Asiriyatu yau an gane suwaye masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamin zuwan Iyas, kamin zuwan wa?
Yes.
Ibrahim Inyass, Najeriya sadalu ake yi.
Kwarai kuwa.
Me ake yi?
San.
Sadalu ake yi, sake hannu a sallah. Iyas da ya zo sai ke ɗora hannu dama a kan hagu, wanda suna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka riƙa ce musu yan kabari, idan ka leƙa ta ramin kuma ba za ka ga kare za a gani ba, shirin da ba musu ba. Ƙarya nake? Amma ahalin sunna da muka gano wannan dole dama a hagu da Iyas ya zo da shi, a shi wannan kabarin sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahalin sunna mun riƙe wannan sunna ko mun riƙe ba?
An riƙe gam gam.
Sai mu ce tun da Iyasi ne ya zo da shi, Ibrahim Kaulaha Iyas Burhama shi ne ya zo ta hannunsa Allah ya yada wannan suna a Najeriya, sai mu ce ba za mu yi ta ba saboda gaba, muna gaba da yan ɗari, muna gaba da yan jama'ar Iyas. Ko hada wani sakarai in ba kuka ci na ku taimaki yan izala a yanzu dan Kala Kato, oho, kafin suke ganin ku, saboda haka babu abin da ya shafe mu, babu abin da ya shafe mu. Ina ƙaryar san annabi a baki take? An rushe hadisan da kun goyi baya.
Wallahi.
Ina ƙaryar ƙaunar manzon Allah take sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ƙaryar ƙaunar annabi take? Ina ƙaryar ba manzon Allah kariya take? Ina ƙaryar kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take? A ƙaryar ta hadisan manzon Allah gaba ɗaya, amma saboda gabar ku da yayin zana kun goyi bayan an rushe hadisan annabi gaba ɗaya. Qur'ani ya ce wala yajrimannakum shana'anu qawmin.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba da rama.
وتعاونوا على البر والتقوى.
Ci gaba da rama, ci gaba.
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Mu je gaba da rama, mu je gaba.
واتقوا الله.
Aha.
إن الله شديد العقاب.
Ya sake cewa la yajrimannakum shana'anu qawmin an saddukum an al-masjidil haram an ta'tadu.
يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا.
Allah madaukakin sarki ce kar ku yadda dan wai kuna jin haushin mutane, kuna gaba da su, sun ba ku haushi, amma wai a sanadiyar wannan menene ga abin da kun san shine gaskiya, shine adalci, ku bar shi. Wai dan me? Wai sun ba ku haushi, gaba kuke da su. To ai sun maƙiyan mu ne, tunda dai wani son sun kawo mu samu. To ko an kare ta annabi, ake kare ta annabi, ko bai shafe mu ba, tunda dai sun sa baki. Kai, akwai wani malamin sufaye.
Na'am.
Ya yi magana, ya ce in dai ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne faɗa da izala, Allah wannan faɗa da izala.
Allahu akbar.
Ya ce kuna kallo a rusa addinin musulunci gaba da wai saboda da yan izala ake faɗa, ku kama bakin ku yi shiru. Ya ce Allah ya sauwaka, ba zai yi da wannan ba. A ɗan wannan ya yi tunani mai kyau.
Wallahi.
Kuma suna nan da dama.
Ce rigimar mu da yin zana ba karewa za ta yi ba, amma wannan addinin zai rubuta dole mu ruguje shi. In ya mu da yin zana ko mu ci gaba da bugawa har yau mata ladi. Amma dai mai rubuta sahabban manzon Allah da hadisan annabi gaba ɗaya ya kira sunan sahabi ya ce makaryaci ne, ya ce wannan dole mu zo mu one blow seven die. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ya Allah zai masu yin sun yaki da wani.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Ya Allah zai kara musu da shi.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabu mu'min.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك
يتنافس المتنافسون. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.